To, a halin yanzu kai tsaye an fito daga ita wannan kotun ta shari'a musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarshen mai shari'a a Ibrahim Sarki Yola, inda aka dawo da shaida na farko domin malamin da ake tuhuma, wato Malam Abdul Nasir Kabara, ya masa tambayoyi. An kammala wannan tambayoyi, halin yanzu gashi an fito harabar ita wannan kotun, kuma za mu ji ta bakin su waɗannan lauyoyi da suke gaban wannan ita kotu don mu ji halin da ake ciki. Kuma da suke zuwa kallon ita wannan shari'a a ita wannan harabar ita wannan kotu da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola. Gashi yanzu za mu tattauna da shi lauyan gwamnati, wato mai gabatar da kara, wato barista.
Duk a haɗa.
Na Hausa sai mana, na Hausa.
Ranka daɗe, za mu so mu san suna.
Sunana Professor Mamman Yusufari SAN.
To, me faru a zaman kotu da aka yi?
To, yau kotu ta Abin da ya faru shine shaidan mu na ɗaya da muka gabatar tun watan 10 na shekarar da ta gabata shine aka dawo da shi a bisa roƙon da wadda ake ƙara ya yi.
Tura mana abu gaba sosai.
Dama wancan zaman da aka yi, ya yi roƙon cewa a dawo masa da wannan shaida na ɗaya da muka gabatar domin ya masa tambayoyi. To, mun dawo da wannan shaida, Malam Adamu Adamu, an masa tambayoyi kuma an gama. Haka yanzu an ɗaga zuwa mako 2 saboda shi wanda ake ƙara ya shiga wato kariyarsa, zai ba da shaida shi da kansa in aka dawo Allah ya kai. An gama sauraron shaida daga ɓangaren masu gabatar da ƙara. A nan gaba za a shiga ba da shaida daga ɓangaren wanda ake ƙara.
Amma sun yi suka, sun ce ba su yarda da shaida da ya bayar ba.
Eh, to wannan ai ba abun mamaki ba ne, sun ce ba su yarda da shaidar da ya bayar ba. Daga baya bayani zai biyo baya dalilan da ya sa ba su yarda da shaidar da ya bayar ba. Amma mu dai mun gabatar da shi kuma mun yarda da shaidar da ya bayar a matsayin mu na masu gabatar da ƙara.
Dawowar da ya roƙi kotu a yi yau, ya yi masa tambayoyi, wasu ya amsa, an dai abubuwa da yawa. Ana gani watakila kotu ma ta iya fatali da shaidar da
To, wannan za mu bar wa kotu, ita take da hurumin ko ta amshi shaidarsa ko kuma kar ta amsa.
Kenan kuna da ƙwarin gwiwa
Mu dai muna da ƙwarin gwiwa, mun ba da shi a matsayin mai shaida, ya ba da shaida. A wancan zaman ma masa tambayoyi aka sallame shi, aka buƙaci ya dawo kuma ya dawo. Yini guda yau tun safe ake tambayoyin nan, har yanzu nan da aka tashi ƙarfe 1:15 tambayoyin nan ake yi masa, yana ba da ansa iya daidai gwargwado. Ya rage ma kotu kuma yanzu ta yi amfani da shaidarsa ko kar ta yi amfani da shaidarsa, wannan huruminta ne, ba za mu shiga wannan hurumin ba.
Wato abin da ya yi kun gamsu?
Mu dai mun gamsu da shaidarsa a matsayin mu na masu gabatar da ƙara.
Wannan shine bayanin wato lauyan masu gabatar da ƙara, wato barista Mamman Lawal Yusufari, ya gabatar da manema labarai bayanin su bayan fitowa daga ita wannan kotu. A halin yanzu kuma muna jiran wato fitowar shi kuma lauyan da ke kare shi malamin da ake tuhuma a wannan shari'a, shi ma zai mana bayani, musamman lokacin da aka kammala jin wannan shaida sai ya bayyana cewar su ba su gamsu da shaidar da shi shaidar da ya zo ya bayar ba, don haka suna da suka akan wannan shaidar. Don haka ya nemi a ba su kuma wata rana domin su ci gaba da kariya kamar yadda tsarin shari'ar ya kasance. Kuma kotu ta ɗaga ta bayar da 3 ga watan 3 na wannan shekarar domin a ci gaba da wato kariya kamar yadda ita wannan shari'a take gudanawa. Muna fatan masu sauraro za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi namu na Freedom Radio Facebook domin ci gaba da ganin abubuwan da suke wakana tare da ni Aminu Abdu Baka Noma.
Yanzu kuma za mu saurari bayanin shi lauyan, wato wanda ake tuhuma, wato wanda ake tuhuma a gaban wannan kotu, zai mana bayanin ainihin matsayarsa akan wannan shari'a.
Sunana Abdullahi Awal Muhammad, suna ce man AA Muhammad Esquire. Mu ke ainihin ina ɗaya daga cikin masu karan Dr. Abdul Jabbar.
To, yau kun wancan zama da aka yi, kun nema a dawo da shaida na farko.
Me ya faru a yau?
Ana ganin kamar makuwa kuka yi.
A'a. Wato idan aka lura da muka zanna da shi a client ɗinmu, mun ga kamar akwai wasu abubuwa da ya kamata a tambaye shi, saboda a lokacin ba ma ciki. To muka samu labari ga wasu tambayoyi da aka yi, sai muka ce a'a, a maido mana shi. Shi yasa aka maido mana shi.
Yanzu ga shi kun kawo shaidar, an kawo shaidar kuma an masa tambayoyi. Kun gamsu da shaidodin da amsoshin da ya bayar?
A'a, haya ko za mu gamsu, saboda ababen da ya faɗi ba daidai ba ne ga ainihin mu abin da muke lura da shi.
Gashi kuma tambayoyi, me
Ba matsala, sai ya sa muka baro sauran sai lokacin address. Eh, mun samu abin da muke so.
A zama na gaba me zai faru?
A'a, no, defense za mu yi. Defense za mu yi. Kariya kan ya zo saboda
A shirye kuke?
Ai, kai da a ce a ci gaba yau, ai ci gaba za mu yi.
Wai an ga a baya an ce ku zo ku kare kan na kuka zo da hannu a ce.
A'a, eh to, saboda ka san wajibi ne irin wannan case ɗin nan da ake ce mata criminal ɗin kuma irin babban da yake da suna mai nauyi, so dole ya kasance da hanyoyin da ya kamata mu biyo. Shi ya sanya muka ce yanzu shirye muke, za mu buɗe defense ɗinmu. Maimakon ba mu zo da no case mu muka ce a'a, menene za mu zo da no case, bari ya zo ya faɗi menene ya magana take.
Da alama lokacin da ya zo kun tambaye shi ya ba da amsa. Ana ganin kamar duk abin da ku tambaye shi ya ba da amsa, ba wani abu da za ku yi
No, in ka lura zuwarsa na farko ba shi malam ya mai tambaya ba, wannan lawyer ne suka yi tambaya. To shi ya sanya akwai wasu abubuwa da muka lura da muka samu CTC ko record da muka kalla muka ce ka a'a, wasu abubuwa da ya kamata a tambaye shi. To su din ne yanzu muka tambaya.
To wancan zargi na makuwa bai taso?
Cewa me?
Cewa kun yi makuwa ne shi sa
Bai yiwa ai, bai ina ko cikin alama ce ta shirye-shiryenmu. Yes.
A bayan kun
gwiwa yanzu.
Dama ai tun da muna da ita.
Me fatan ku yanzu a ƙarshe?
Fatan mu insha Allah za mu buɗe mu nuna duniya cewa malam bai laifi ba. Mun gode.
To, bayanin lauyan da ke kare shi Malam Abdul kenan ya yi bayan kammala wannan sarar shaida da aka yi, kuma kotu ta ɗaga wannan zama zuwa 3 ga watan 3 kamar yadda muka yi muku bayani. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu na Freedom Radio Nigeria, tare da ni Aminu Abdubaka Noma da ke wakiltar hotuna.